وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu karatunmu na yau za mu fara ne a farkon Suratul Ankabut. Wannan sura ana ce mata Suratul Ankabut, ma'ana surar gizo-gizo. Kuma wannan sura an saukar da ita a Makka, ma'ana makiya ce. Sannan kuma tana da ayoyi 69, su ne cikin wannan sura ɗin. Sannan watan sura tana bayanai, daga cikin jagorancin abin da take bayani cewa imani ba kalima ce wadda ake faɗa da baki ba kawai, a'a, sai ya haɗu da aiki da kuma hankuri akan jarabawa da za ta biyo bayan imani, da yarda da hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki wajen watan ida ɗawainiya ko takalihin da aka ɗora ma bawa. Wato sura tana da kashe-kashe guda uku. Na ɗaya dai, surar tana bayanin cewa tana bayani haƙiƙanin imani, da kuma bayani cewa sunna ce jarabawa ga ɗan adam, Allah ya jarabci bawansa, sunna ce daga cikin sunnonin Allah samun ibtila'i, jarabobi da kuma fitina. Don mutum ya ce ya yi imani kuma ya tabbatar da imani ne har ga Allah, ba shi kenan kawai ya zauna ba za a jarabce shi ba. A'a, zai haɗu da jarabobi na rayuwa da fitintinu domin Allah ya jarabci hankuri ne. Sannan kuma Allah ya bayyanar da matsayin mai hankuri ɗin nan, su ne muminai, da kuma matsayin kafirai, su ne masu yin ridda bayan sun yi imani. Allah ya kare mu. Sannan na biyu, sura tana ɗauke da ƙissoshin annabawa kamar Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Ibrahim da waton Lutu alaihi salam da Shu'aibu alaihi salam. Kuma akwai ishara wajen ƙabila Adawa da Samudawa, duk dai a cikin wannan surar. Sannan na kashi na uku tana bayani akan yadda ya kamata mu zanna da ahlul kitab ko mu fuskance su wajen waton munazara ko wajen muƙabila, waton gada mu yi jayayya da ahlul kitab sai tare da jayayya mai kyau, shine jayayya ta hujjar Qur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da dai sauran bayanai. A ƙarshen sura kuma Allah yana ba da bushara ga masu jihadi, waton fi sabilillahi, jihadi saboda Allah don ɗaukaka addinin Musulunci, irin makomarsu da kuma irin tanadin da Allah ya musu. A ƙarshe kuma Allah zai ba mu bayanin matsayin kafirai da abin da sun kari na bauta, shine Allah siffanta su da gizo-gizo da kuma gidan gizo-gizo. Insha Allah duk dai cikin wannan surat to za mu ga waɗannan bayanai da kuma waɗanda a sama gare su insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا.
أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce Alif Lamin. Allah shi ne masani da abinda yake nuhi da waɗannan haruffa guda uku, su ne Alif Lamin. Allah shi ne masani da muradinsa da waɗannan haruffa guda uku, domin wato bai tuzgo ba ta awili ɗinsu fasararsu a cikin Alƙur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ma'anarsu, to iliminsu da sanin ma'anarsu yana a wurin Allah. Allah ya ce a hasiban nasu, shi yanzu mutane suna tsammanin, suna zato an yi turaku, a ƙyale su kawai, an ya ƙulu amanna, akan cewa da magana su na cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wahum la yuftanun, alhali ba a jarabce su ba, bi ma'ana la yuktabirun, ba a jarabce su ba, bima ya tabayyana bihi haqiqatu imanihin, da abin da zai bayyanar da haƙiƙanin imanin su. A'a, gada su yi wannan zato. Haƙiƙa idan ka ce ka yi imani da Allah, ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba shi kenan ba ka iya samun jaraba ba. Cikin imanin nan Allah zai jarabce ka, cikin riƙon sunnan nan Allah zai jarabce ka. Jarabawa da zai yi ma shi ya sani, amma domin ya bayyanar da shin abin nan da a cikin zuciyarka ka dogara ne ga Allah, ka yi imani ga Allah, hitina ba za ta sa ka yi ridda ba, ka dawo ka walwale abin da ka faɗa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce walaƙad fattan
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce walaƙad fatanna alladhina min qablihim, ko walaƙad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarabci waɗanda a gabaninsu, min al'umami, na daga al'ummomi as-safila waɗanda na gabata, shine bi anwa'i takalif, da waton kashe-kashen waton ɗawainiya da kuma waton aza musu hukunce-hukunce na jarabawa kala-kala don Allah ya jarabce su. Kamar Bani Isra'ila, kaga wato Allah ya jarabce su da hukunce-hukunce wajen ba da zakka, sai a ce hakasa dukiya huɗu ka ba da kashi guda. Kaga wannan duk jarabawa ce. Sannan idan najasa ta taɓa su, sai sun sa abin nan dutse ko kuma wani tsingaro sun karkare har su kai ga jini, sannan za su samu tsarki. Duk wannan jarabawa ce. Sannan kuma wal mashaq, Allah ya jarabce su da kuma wasu abubuwa na wahala, wal masa'ib, da kuma musibobi kala-kala. Allah yana wannan jarabawa ne. Allah ya ce fala ya alamanna Allahu alladhina sadaku, domin Allah ya bayyanar da waɗannan da na yi gaskiya fi imanihin, a cikin imaninsu, bayyanarsuwa ta wato bayyane, domin Allah ya bayyana su a gane lalle imanin ga nasu na gaskiya ne, wannan jarabawa sun yarda daga wajen Allah take. Allah ya ce wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma domin Allah ya san maƙaryata, ma'ana ya bayyanar da maƙaryata. Wani zai faɗi abu da baki ne ya ce ya yi ko zai yi, amma da wata jaraba ta zo, da wata hitina, da wani hukunci, sai ha kawai ya zo ya ta kai ne, ya kasa, ya juya baya. Amma wanda ya riƙa bisa gaskiya, ya yi imani da Allah, to duk wahalar da ta zo ba zai canza ba. To domin Allah ya bayyanar da wannan, Allah ya kawo jaraba a duniya. Saboda haka annabawa daga cikin manzanni da na gabata da annabawa da na gabata, akwai waɗanda Allah ya jarabta da musibu da wahala kala-kala. Kai akwai annabin da za a wa a azamai zarto a tsage shi, a hidda tsage daban, ɓangare daban, amma mabiya ne mumine na tare da shi ba su juya ba.
Kuma shi bai juya ba. Don haka gada ka ce ka yi imani ba za ka samu jaraba a rayuwarka ba, ko ba za ka samu jaraba ga addininka ba, ko ba za ka samu hitina ba. A Allah yana jarabta bayi ne domin ya bayyanar da imaninsu. Allah muna roƙonka, Allah ka tabbatar muna da imaninmu. Duk jaraba da ta zo, Allah ka samu ci wannan jarabawa. Mi a gaba.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Na'am. Allah ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'at, shin waɗannan da suke aikata sayyi'at, wato miyagun ayyuka, shine ai ashirku wal ma'as, shine shirka da sabo. Waɗannan da ke aikata miyagun ayyuka nan sayyi'at Allah ya ambace shi da malamai fassara shi da cewa ashirku wal ma'as su ne sayyi'at. Allah ya kare mu akan su. Allah ya ce shin waɗannan da ke aikata shirka da sabo suna zaton an yasbiquna, suna tsere muna, suna buwayen mu, ba za mu hukunta su ba, ba za mu azabtar da su ba. Fala nan taqim minhu, ba za mu iya musu azaba ba. Suna ganin kawai sun sha. Yanzu wanda ya tahe ce Allah na da ɗa, ko Allah na da wani Allah abin haɗawa, ko ya tahe tsahi, ko ya tahe zina, ko ya sha giya, ko ya luwaɗi, ko ya miyagun ayyuka, yana ganin shi kenan don kawai ya yi musibar bata sauka nan duniya gare shi ba ko gaba gare, yana ganin kawai ya tsere ma Allah, Allah ba zai kama shi ba. Shine Allah yake cewa suna zaton cewa za su tsere muna, za su kubuce muna, ba za mu iya musu azabar ba. Ƙyale suna mun kai, inji Allah, ta lalana mun kai musu, za mu kama su. Sa'a ma ya hukumun, tar da irin wannan abin da suke hukuntawa na ganin kamar in sun yi sabo ko sun yi shirka Allah ya ƙyale su shikenan sun buwaye Allah. Allah ce wallahi ba su buwaye mu ba. In har suna wannan zato to hukuncin su ya muni, za mu kama su. Allah ce man kana yarju.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Na'am. Man kana yarju liqa Allahi, haka shi ko wanda ya kasance yana jin tsoron haɗuwa da Allah, ma'ana yana sallah, sallan nan da ya kai yana yinta don Allah ya ce yi, don ga ya haɗu da Allah, Allah ya tambaye shi me yasa baka sallah. Yana azumi, yana jin tsoron Allah, Allah ya ce ya azumin ga, yana jin tsoron Allah don ga da Allah ya haɗu da shi ya ce me yasa baka yi azumin watan Ramadana ba. Haka zakka, haka hajjiya Allah ya bashi iko, haka ayyuka duk dai na da'a na musulunci yana yi ne domin mi yana kwaɗan haɗuwa da Allah, Allah ya bashi lada, don haka yake yi. To Allah ya ce to ya sani, ya nace, ya riƙe, fa inna ajalallahi, lalle alƙawalin nan da Allah ya yi na cewa duk wanda ka jin tsoron haɗuwa da shi ya yi mai ɗa'a don gada ya haɗu da shi ya azabtar da shi, la'ati wallahi alƙawalin nan sai ya zo, haɗuwan nan wallahi sai an yi ta. Don haka ya riƙe, ya yi ta ayyuka ne na nawa Allah ɗa'a, ya riƙe jin tsoron Allah da yake ga zuciyar shi da saunan haɗuwa da Allah da yake yi, to ya riƙe la'at, wallahi sai ya haɗu da Allah, in ji Allah. Ajalallahi la'at, wato ajalin Allah wato lalle mai zuwa ne. Wannan ajalin da Allah ya ce sai ya haɗu da bawa ne ya saka mai aikin nan, la'ati wallahi sai ya zo, wallahi sai an haɗu, in ji Allah. Bi ma'ana falyasta'id lahu, yayi tanadi, yayi shiri, alƙawalin nan sai ya tabbata. Wa huwa sami, sannan shi Allah mai ji ne li'aqwalil ibad, wato ga wato zantutukan bayi, duk abin da bayi ka ji faɗi Allah na ji, ba kurma ba ne, Allah ji ya kai, duk abin da aka yi Allah na ji. Wasu sai su ga kamar Allah bai ji, su yi wa sun haƙ dama su haɗi abin da sun ka ga dama su haɗi, to sani Allah na ji. Sannan kuma bayan haka Alim, sannan kuma Allah masani ne, yana ji kuma ya sani ga ayyukansu, komi na ya sani. Shine ai bi af'alihin, wato masani ne ga ayyukansu. Don haka Allah ya ce wa man jahada.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Na'am.
إن الله لغني عن العالمين.
Wa man jahada, saboda haka duk wanda ya jihadi, ya yi ƙoƙari, nan jihadul harbi au nafs, jihadi na yaƙi ko jihadi na rayuwa shine a'azam, shine babba. Amma wagga ayat wal maqsudu huna, abin da wagga ayat kaniya jihadun nafsi, jihadin rayuwa, ba wancan na takobi ba. Saboda mi? La'annaha suratul makiyya, saboda sura ce wadda an ka saukar a Makka. A Makka ba ana magana yaƙi na takobi ba, yaƙi na rayuwa ake magana. To duk wanda ya yaƙi da rayuwa ta yi, saboda mi? Wali annahu akbar, domin yaƙin rayuwa shine babban yaƙi. Yaƙi da rayuwa min alharbi bisayf shi ya hi girma da yaƙi da takobi. Ka yaƙi rayuwarka, ka aza ta ga tauhidi, ka aza ta ga aikin alkhairi, ka kiyaye ibada, ka kiyaye tsakaninka da Allah, to shine babba. To ka tafi ka yaƙo wani, ka ce ya shigo musulunci, kai ka taho rayuwarka ba ta riƙa musuluncin ba, jihadin ka yayi? Jihadin ka babba shine jihadin nafsi. Ka gyara kanka kamin ka gyara wani. Ka tafi gyaran wani, kai ba ka gyara kanka ba, an yi? Kamar misali ɗan hiziba ne ko ɗan banga ko ɗan agaji, Allah ya kiyaye, wanda ya tahi kore fasikai, ya wace 'yan caca, ya wace karuwa, ya wace 'yan dara, sai shi kuma ya taho yana da karuwa, ta yi? Ba ta yi ba. Inna lillahi wa inna, misali ga da Allah ya kaddara, Allah ya kiyaye. Wanda ya tahi wace mabannata, shi ko ya taho ya faɗa ɓanna, ai bai yaƙi rayuwa ta yi ba. Saboda haka wa man jahada, duk wanda ya yaƙi rayuwa ta yi jihadi na rayuwa, to ya sani fa inna ma yujahidu li nafsihi, ya sani yana jihadi ne li nafsihi, domin rayuwa ta yi. Ma'ana ai amfanin jihadin nan zai dawo ga rayuwa ta yi, la lillahi, ba ga Allah zai koma ba. In ka kai yaƙi rayuwarka, ka hana mata ƙarya, ka hana mata sata, ka hana mata shan giya, ka hana mata cima mutane mutunci, ka hana mata cin zarafin bayan Allah, ka hana mata tozartar da bayan Allah, ka hana mata sata, ka hana mata rowa da keta, duk abin da kawwa rayuwarka, to wannan abin yana komawa gawa linafsika, sakamakon nan gare ka, gare ka zai koma. Wannan abin ba zai koma ga Allah ba, bi ma'ana ba zai tsaida, ba shine zai tsaida mulkin Allah ba, ba shine zai tsaida sarautar Allah ba, ba shine zai sa Allah ya zamo Allah ba, ko Allah ya kammala, ba shi ba ne. A'a, fa innama yujahidu li nafsihi, yana jihadi ne domin rayuwa ta yi. Domin mi? Sakamakon wannan jihadin da kawwa rayuwarka, Allah ne zai baka sakamako ya gyara rayuwar nan taka, nan duniya ta yi kyau, lahira ta yi kyau. Misali, wanda ya bar shan giya, bai shaye-shaye, dibi rayuwa ta nan duniya. Tun nan duniya, tun ba a tahi lahira ba, rayuwar mashayi da rayuwar wanda bai shaye-shaye ba, jama'a, tana zamowa daidai? A ce wangana kullum sai ya cika ciki da ƙwayoyi da giya maƙil, ya sha, ya sha, ya bace. Wanga ko bai shan komi, lahiya lau. Shin don Allah rayuwarsu na daidai? Jikinsu bai daidai, hankalinsu bai daidai, suturarsu bai daidai, zamansu cikin jama'a bai daidai, mu'amalarsu da komi bai daidai tun nan duniya. Haka wajen neman mata da sace-sace da ta'addanci, wanda ya ɗora rayuwar ta'addanci yanzu ɗan ta'adda, ɗauki misalin ɗan ta'adda yau da ya kaɗa kai ne cikin ta'addanci, Da bawan Allah mumini matashi wanda ya koma makaranta ko ya koma wurin aikin amfanin kai ne, yana neman halali ne, shin rayuwarsu na daidai? Ba ta daidai. Saboda in ka diba wanda ba ɗan ta'adda ba, shi adda sakewa, shi adda walawa, shi adda jin daɗi, amma ɗan ta'adda yana can, ya faɗa can, ya faɗa can, yana ɓoyo don ga bala'i ya cin mai. Don haka kenan ashe duk abin da mutum ya wa kai ne tun nan duniya, wanda ya gyara rayuwa ta yi jihadi gare ta, Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsi, yana jihadi ne domin amfanin rayuwa ta, inji Allah. Shi jihadi babu abin da Allah ya nuna zai wa bawa taimako mai yawa wanda bai sani ba kamar mai jihadi na rayuwa da jihadi na yada addini. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa duk wanda ke ƙoƙarin jihadi, to Allah zai buɗa mishi hanyoyi, ba wai ko hanya guda ba, hanyoyi Allah zai buɗa mishi. Duk wanda ya zan rayuwa ta yi ta jihadi ce ga addini, to Allah zai buɗa mai hanyoyi. Na ga Allah rama zai.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Na'am.
وإن الله لمع المحسنين.
Allah ya ce wallazina jahadu fina, waɗannan da sun kai jihadi fina a cikin hanyar mu, amma a cikin addinin mu shine fina, a cikin al'amarin addinin mu, suna jihadi da rayuwarsu a ga al'amarin addini, suna ma'ana jihadi a wahala akan addini ya ci gaba, kullun su raya addini, kullun cikin raya addini. Allah ya ce lana hadiyannahum subulana, wallahi za mu shiryar da su ga hanyoyinmu na alhairi. Kaga nan ba sabila na Allah ya ce ba, subulana hanyoyi. Don haka haƙiƙa babu babban al'amari kamar mutum ya yi jihadi da rayuwa ta ya yi jihadi da yada addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki sai ƙarshen wannan ayat Allah ya ce inna Allaha, lalle Allah laganiyun, wallahi Allah mawadaci ne, anil alamin, daga talikai. Bi ma'ana anan Allah ya wadatu daga al'insu mutane, Allah ya wadatu da aljinnu aljannu, Allah ya wadatu da almala'ika mala'iku, wa an ibadatihim, da kuma rashin bautarsu, ko da duk ba su yi bauta ba, ko da babu su, to Allah na nan wanda yake bai rage Allah da komi. Duk ya zan babu mutane, mutane tun daga farko har ƙarshe babu su duniya, babu sama, babu ƙasa, an shahe su, an shahe aljannu, an shahe mala'iku da ibadarsu, to ba zai rage Allah da komi ba. Allah ya wadatu, mulkin Allah ba zai rage ba. Saɓanin taliki, yau shugaban ƙasa so ake shugabanci mutane, in an ce babu mutane, wa sarki ka shugabanci, wa gwamna ka shugabanci? Babu jama'a, kowa babu shi. Saboda haka jama'a ka shugabanci, sai an samu jama'a aka shugaba, aka sarki, aka hakimi. To in kai ɗaya haki, wa za ka shugabanci? Sannan shugabancin nan na tahiya bai tahiya. To amma shi al'amarin Allah ba haka ba ne, ko ba mutane ba aljanu ba mala'iku, Allah wadatacce na. Mi a gaba Allah ramma.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Na'am. Allah ya ce wallazina amanu, kuma waɗannan da suka yi imani, suka yi imani. Allah ka ƙara tabbatar da mu cikin muminai, ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah ya ce to waɗanda na yi imani wa amilu salihat, suka aikata aiki na gari, ma'ana suka cuɗanya imanin nan da aikin ƙwarai.
Kun ga imani tare da me yake tahiya? Tare da aiki. Ka yi imani, wallahi wani mumini na amma bai sallah, asha babu imani. Mumini na bai zakka, babu imani. Don haka shi imani me yake buƙata? Aiki. Ka yi imani, ka yi aiki, imanin kai haɗu da aiki. Don haka nan Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihat, kuma lalle ne waɗannan da suka yi imani suka cuɗanya imanin nan nasu da aiki na ƙwarai. Allah ya ce lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Wallahi, in ji Allah, sai da ya haɗa da lamul ƙasan, wallahi za mu gafarta musu, za mu gafarta musu sayyi'atihim, wato ƙananan zunubansu duk sai mun gafarta musu. Imani da aiki ya shahi ƙaramin zunubi, ba sai ka tuba ba, Allah da kayi Allah ya gafarta ma. Sai dai ka ba irori, to su sai an haɗa da tuba. Duk mumini abin da ka yi bakin la'asar zuwa magariba, arwallar da ka yi, duk abin da ka yi na kuskure wanda ba ka ba'ira ba, Allah ya gafarta ma. Wata yarinya ta biyo idanunka na diba, ila matashi na, sai dan soke kai. To ko bai soke kai din ba, Allah zai yahe mai irin wannan. Irin shafa kamar malamai na ce da kure a shahi mace haka baka sani ba, Allah zai yaye ma wannan. Da sauran kurin baki da wasu abubuwa da haka ƙanani, daga wata sallah zuwa wata sallah, da kayi wata sallah Allah ya yaye ma wannan. Sai dai irin kaba'irori, to su kaba'irori labudda min na tauba, su kan dole sai an haɗa su da tuba. Allah ya ce za mu yahe musu watan kurakuransu, wala najziyannahum ko kuma wallahi za mu saka musu ahsana, da mahi yawan girma, mahi kyawun aikin allazi kanu ya'malun, mahi kyawun aikin da suka aikata. Duk aikin da sun kai na ƙwarai sai mun linka musu. Duk wanda sun kai ba ga yadda sun kai ba, ladan nan za mu ba su a hasan, sai mun ƙara musu. Mumini ɗaya haka, da duk kai aikin lada guda sai Allah ya baka 10, da duk kai salati guda lada 10, da duk kai sallah lada 27, sai Allah ya lillinka masu kowace lada guda goma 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 har so 27. Haka Allah yake wa muminai, komi na linka musu ya kai. Kai mumini dan gata Allah, Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa wasaina.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, bayan Allah ya bayyana muna matsayin mai ƙoƙarin shiryar da rayuwa ta jihadi da rayuwa ta da muminai, sai Allah kuma a wannan aya ta 7 Allah ya ce wa wasainal insana, kuma mun yi umarni ga ɗan adam, shine ma'ana wasiya anan, mun yi umarni ga ɗan adam. Wani umarni ne muka yi? Biwalidaihi, game da mahaifanai guda biyu, iyayensa guda biyu, husna, mun yi umarni na ya kyautata musu. Ai mun yi umarni ya yi musu da'a, ya kyautata zuwa gare su, duk abin da ke yiwuwa gare shi na huska kyautatawa tsakani ne da iyaye ne, to ya ga ya ba da shi. Minana min ida'ihima mal, na 'yan musu kuɗi. Kana da uwaye, to ka zanka 'yan musu kuɗi, yana cikin manyan kyautatawa. Mahiyarka na raye, babanka na raye, to in ka samu zanka 'yan musu kuɗi. Wato uba ko mawadaci ne, in ya kai kuɗin Dangote, to in ɗane ya bashi wani abu na kuɗi, daɗi ya kaji, kuma addu'a zai yi mai.
Don zai auna cewa ko da ya kasa, ɗan nan na iya ɗoka ta yi. Haka yana cikin kyautatawa ɗa in ya samu kuɗi ya ‘yan uwaye ne. Saɓanin zamani yanzu, sai haka ɗa ya samu kuɗi an yi mai albashi, ba awa baba ne albashi ba, awa mahaihiya ta yi albashi, amma har ya kashe kuɗin nan, ko naira ko kwadaga bai ba uwa ta ba, bai ba mahaihi ne ba, kuma suna da buƙatar kuɗin ga ya zanni tare da su wuri guda. Shin ya kyautata musu? Ka samu 28,000 ko 18, ƙarancin albashi 18 ne ko 20 ko 30, balle mai samun 50 ko 100. Ga ka tare da mahaifanka, a ce naira 1000 ya buwaye haka ba babanka, eh, balle ka ba mahaihiyarka. Ka kosan suna da buƙata don su ba su da albashin ga. Haka in ɗan cirani hake, haka in ɗan kasuwa hake. To ka zanka daga cikin kyautatawa akwai taimaka ma uwaye da dukiya, wal hidima, da kuma yi musu hidima. Kai ɗa, ka wa iyayenka hidima. Menene hidima, alaramma? Wato shine wato ka taimaka musu ga ayyukansu na rayuwa, irin sa a yi musu wanki ko ka ɗauka ka wanke musu, irin samun musu ruwan sha in ba ka da honho gida, irin kula da tsattarsu, ka share musu ɗakunansu, in akwai wani abu na gizo-gizo ka ɗebe musu, in ba su da ƙanshi ka sa musu turare cikin ɗakinsu, ka kyautatar da wurin da suke zaune, yanayin da suke ciki, yadda kaka jin ƙanshi ɗakinka su ma su ji ƙanshi. Ka yi musu hidima, kayayyakin abincinsu, duk wasu abubuwa na hidima ka yi musu hidima, ma'ana ka taimaka musu ga ɗawainiyarsu ta rayuwa. Yana cikin abin da Allah yawa ɗan adam umarni tsakankani ne da uwaye ne, shine musu hidima. Ba su da abinci, ka 'yan musu abinci, wurin kwanansu, abin shansu, lalurorinsu, taimaka musu da kuɗi. Sannan bayan haka, duk da wanga kuma, walinal qaul, da kuma magana mai tashi, mai daɗi, mai sanyi. Ko kana ba mahaihinka alheri, kana ci da shi, kana sha da shi, amma ga halshinka bai da dama, sai haka mai buga mai tsawa, kai mai haɗa ba, kai mai ɗa'a ba, ba kyautata mai ba. A'a, kai mai magana mai daɗi, ka ambaci suna ne, suna na girmamawa, baba ko baban wani. In yana faɗa, ka yi shiru, ka yi hankuri, ka lura sai abin da yake iya ganewa cikin hikima. Magana ka ta zan ƙasa bisa ga magana ta yi. Ka san a yau wasu yara sai haga wasu ɗiya halshinsu ya na mahaifansu. Kana haɗi sai yaro ya horat ya kere ka, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kai fa uba, amma halshe ne ya kere naka. Bai bi Allah ba, bai wa Allah da'a ba, haka Allah ya ce ai ba. A'a, halshe ne ya yi taushi bisa ga naka, da kuma barin saba musu ga abin da bai saba ma shari'a ba. Duk wannan yana cikin kyautata a cikin abin da Allah ya ce ai da su. A can wata aya Allah ya ce wala taqul lahumu uffin.
فإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am. Na'am.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Na'am.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Farkon ayat. Wa in ma yablughanna indaka kibra ahaduma, ko da a ce ɗayansu, mahaihinka ko mahaihiyarka, ɗayansu ya tsufa ya manyanta tare da kai, auki lahuma, ko dukkansu sun kai shekara 80, shekara 100, shekara 90, 70, sun manyanta tare da kai, ka samu wannan sa'a da wannan babban rabo. Don mahaifa su manyanta tare da kai hanya ne Allah ya mata aljanna.
To ka san idan shekaru na tahi, to yanayi zai canza. In tsoho ya manyanta, abinda aka gani daidai wani ba shi aka gani daidai saboda yawan shekaru. Abinda ya kamata ya hankure bai iya hankure shi saboda yawan shekaru. To Allah ya ce ko da sun manyanta tare da kai, fala taqul lahumu uffin. Uffin kalima ce ta tir, gada ka ce musu tir da al'amarin ku, ma'ana a sha, gada ka ce musu haka nan, in ji Allah. Wala tanharhuma, kuma gada ka wato gada ka buga musu tsawa, gada ka tsawace su, ma'ana gada ka yi musu tsuki, uffin ko da tsuki. Wala tanharhuma, kuma gada ka tsawace su ga wani al'amari, kai tsoho wallahi ka ci haka za, baba ka buga mai tsa, Allah ce gada ka yi wannan. Wa qul lahumu qawlan Karima, kai musu magana, magana ta mutunci.
Karima.
Karima shine ta mutuntawa, duk yadda sun hakai ka mutunta su, in ji wa? In ji Allah. Sannan Allah ya ce wa hafidhahuma janaha dhulli min rahama, sannan ka sassata musu rayuwarka, ma'ana nan ka sassata musu hikahikansu, ma'ana ka sassautar da rayuwarka da kanka a kansu, kai ka nuna kai ne makankanci, su ne manya, ka nuna kai ne ƙarami, su an manya, kai adda suwa uwaye, kai ka saurarawa su ka waɗi, kai ka saurarawa. Mina rahama na tausayawa, ma'ana duk abin da an na tausayawa ka yi musu. Sannan idan suka rasu, wa kullahuma rabbi rahuma, ka ce ya Allah ka ji kansu kamar rabba ya ni sagira, ka yi musu addu'a Allah ka ji kansu, ka tausaya musu kamar yadda sun ka tausaya min ina ƙaramin yaro. Ko suna raye ka yi musu wannan addu'a, uwayen ga Allah ka tausaya musu, sun tausaya min ina yaro, Allah ka tausaya musu. Wannan duk da'a ce ga uwaye. Don haka Allah maɗaukakin sarki mu al'umman musulmi ya darajanta mu don mi babban daraja ta girmama, ya yi muna umarni girmama uwaye. Wato saɓanin kamar da muke jin labari, su kafirai da uban mutum ya tsuho ya ƙare da shi, sai haka babu ruwan yaro da ubanai. Muna jin labarin ƙasar Turai ma in uban mutum ya tsuha sai ya kai shi can wani wuri inda aka kula da tsohahi ya aje, can gwamnati za ta yi shi ya gama da shi. To mu musulmi ba haka ba ne, kai za ka riƙa abinka, domin duk wanda ya gama da uwaye ne lahiya, to shi ya gama da Allah lahiya. Duk wanda ya gama da su lahiya, to rayuwa ta ta duniya za ta yi daɗi. Gada ka yarda mahaihinka ya ce Allah ya ɗebe ma albarka, gada ka yarda mahaihinka ya tsine ma, gada ka yarda mahaihinka ya kama hushi da kai, yana gaba da kai, ka faɗa halaka. Amma za ka samu wani saboda baƙar zuciya, in ya haɗu da uba ne wai ya mai abu, sai uban ya kira ya mai magana, wai shi bai wa uba ne magana. Kai akwai wani da aka ce saboda mugun hali ne, uba ne bai da lahiya asibiti, saɓani ya samu da uba ne don yana jahili bai san Allah ba, aka ce zo ya iske uban nan, ya ce ba zai zo ba. Sai da 'yan uwa da dangi an kai mai tar, sannan ya tashi. Ko da ya zo uban bai san inda yake ba, bai san inda yake ba, gashi gadon asibiti, bai iya ce mai na yahe ma, bai ce mai a haƙi, sai kama hawayen ƙarya. Kai uban sai ce ga ƙasar ku nan. To miya unhwanin rayuwa wannan, ya zai ce ma Allah ranar alkiyama? To mu yi ƙoƙari, duk wanda ya zan uwaye ne na raye, ya yi ƙoƙari ya gama lahiya da su, ya hankure. Wani lokaci ne, wata dama ce Allah ya ba mutum na ya samu aljanna. Waɗanda kuma na ƙare kai musu addu'a. Ka diba don girman uwaye, don girman uwaye da daraja haihuwa, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya bar duniya, fayil ɗine na aiki in rubuta mai lada an kulle, sai abu uku. Cikin uku ɗin nan akwai waladu salih ya da'u lahu, Ɗa salihi wanda ke mai addu'a. Ɗa ka ce, ya Allah ka gafarta ma baba, Allah ka ji ƙanshi, ka yi mishi rahama, Allah ka sanya kabarinsa, ka yi mai addu'a, sai an rubuta mai lada ya yi aikin alkhairi duniya. Kai jama'a, Allah ya ba mu ‘ya'ya salihai, ya sa mu ƙare da imani. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa in jahadaka, idan suka ɗauke ka, ai hamalaka bi shiddatil hirsihima, saboda kwaɗan da suka yi ma, suka yi tsaye, kai ka gane sunna, ka gane addini, ka gane tauhidi, amma su mushrikai na ba su gane Allah ba, suna son ka, sun ka ja ka cewa lalle sai ka bauta ma wani Allah, sai ka shirka da Allah. Allah ya ce fala tuɗi'ihuma, Allah ya ce gada kai musu biyayya nan, ai fil ishraki, wajen shirka gada kai musu da'a. Allah ya ce li'anna haƙƙi, domin haƙƙina fawqa huququl mahaluqati, yana bisa ga haƙƙin talikai. Haƙƙin Allah shi a sama, haƙƙin taliki shi a ƙasa. To uba taliki ne, halitta ta an kai wa halitta Allah, to mahalicci ne na sama gare. To Allah shi ya ce ka tabbatar da tauhidi, ka bauta ma Allah shi kaɗai. Sai uba ya ce a'a, ka haɗa Allah da wani, ka zamba majusi mai bautar gargajiya, rana ko wata shine majusanci, ko ka zama kirista ɗan coci, ko ka zama bayahude, Allah ya kare, ko ka kama ka bauta ma magiro, ko ka kama tsahi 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 tsahe. To na Allah ce a'a, fala tuɗi ihuma, gada ka bi iyaye nan. Duk aiki da yake na haɗa Allah da wani ne na kahirci, to ba abin uwa ba abin uba nan, ko baka bi ba lahiya lau da Allah, lahiya lau haki da Allah. Allah ya ce saboda mi? Ilayya marji'ukum, zuwa gare ni makomaku take, fa unabbi'ukum, illa barta muku, bima kuntum ta'malun, da abin da kun kasance kuna aikata, ai fa ujazikum bihi, in saka muku da shi. Kai da mahaifan nan naka duk gawa za a koma? Ga Allah za a koma. To in an koma ga Allah, shi ko Allah bai da alaƙa, bai da hulɗa, bai da ƙanna, bai mutuntawa ga duk wani wanda ya mutu yana haɗa shi da wani, ya mai kishiya, shi da shi ya ruhe har abada. To don haka ga abin da ya shahi haɗa Allah da wani aikin kahirci, to ba abin uwaye nan. Amma kuma duk da haka ana iya kyautata musu ga abin da ba bin su ga kahirci ba. Suna kahirai, kana mumini, akwai haƙƙin da ya kamata ka ba su, amma ba bin su ga abin da ya saba ma musulunci ba. Mi a gaba.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah ya ce wallazina amanu, kuma lalle ne waɗannan da suka mutu da imani, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na gari, ayyuka na ƙwarai. Amalu salih, abin da ake ce ma amalu salih shine duk aikin da Allah ya ce a yi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a yi, to yi ne amalu salih, ko bari ne amalu salih, abin da Allah ya ce a bari amalu salih. Don haka duk abin da ka sani, sallah, azumi, sadaka, abubuwa nawa iyaye da an ga da muka ambata, duk yana cikin amalu salih. To waɗannan da suka rayu wasu suka yi imani da Allah, kuma imanin nan suka bi shi da aiki na ƙwarai, to idan suka mutu bisa ga wannan aƙida, bisa ga wannan hali, Allah ya ce lanudkhilannahum, wallahi za mu shigar da su lokacin da za mu tayar da su ga kabari, fi salihina, za su ta cikin salihai. Salihai shine waɗanne salihai? Ai al'anbiya, annabawa, wal auliya, da waliyai. Za mu tayar da su tare da annabawa Allah, tare da waliyan Allah. Dama daraja Allah ya ambaci darajoji, ya ambaci annabawa, ya ambaci shahidai, ya ambaci salihai. Alaramma, Allah ya maɗo.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na. Na'am.
وحسن أولئك رفيقا.
Na'am, Allah ya ce wa man yuti illaha, duk wanda ya bi Allah wa rasula, ya bi manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai jama'a, oh, gaskiya Allah ya yi gaskiya, gaskiya sai ƙur'ani. Duk wanda ya bi ƙur'ani, bai saurarin ƙur'ani, bai saurarin wa'azin ƙur'ani, sai a halaka shi bai sani ba. Jama'a, ku diba ga aya fa biyu Allah ya keɓe. Wa man mi Allah ce? Wa man yuti
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وحسن أولئك رفيقا.
Ka ji wani wato wani mukamai da Allah ya basuwa, kamar yanzu a ce wani ai certificate gare, a ce wancan diploma, wancan digiri, a ce kai wancan farfesa. To dibo, sai Allah ya ba da mukamai ya kakkasa nan duniya. Allah ya ce wa man yuti illaha, duk wanda ya bi Allah, wa rasula, ya bi manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu bi Allah, mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk wanda ya riƙe waɗanga ya tsira, ya kuɓuta. Duk wanda ya riƙe Allah, ya riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to shi ya riƙe, ya riƙe, ya riƙe inda aka riko. Amma sai ka ji wani na ta kunhon baki, wai wallahi ya ce, wai wallahi ya ce ma shehin mu ya ce ma wai mu da kabin wane, wa za ka bi illa Allah, wa za ka bi illa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda za ka bi, shi ma kan shi Allah ya kamata ya bi, manzo Allah ya kamata ya bi. To ka bi shi don ya bi Allah, ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kenan wa ka bi? Allah dai ka bi, kuma Annabi Muhammad ka bi. Na bi ka don ka bi Allah, na bi ka don ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ni bi? Allah ni bi, manzon Allah ni bi. To duk wanda rayuwa ta yi ya zan da'a ce ga Allah, da'a ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to in ya mutu bisa ga hanya, in ji Allah, fa'ula'ika, waɗanga, waɗanga, ku saurara ku ji, waɗanga, fa'ula'ika, waɗanga da ka da'a ga Allah, da ka da'a ga manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ranar alkiyama Allah ce Allah zai tayar da su ma'allazina an'ama Allahu alaihim, ga waɗannan da Allah ya wa ni'ima. Allah ka yi muna ni'ima. Su ranar tashin alkiyama suna tare da ma'allazina An'ama Allahu alaihim, tare da waɗannan da Allah ya yi ni'ima a kansu.
أنعم الله عليهم.
Oh, sai Allah bai bata ruhi ba. Sai a ce to suwana ce, to mallaminmu na ciki, ko shehinmu, ko wani na ciki, ko Allah ce a'a.
من النبي.
Minan nabiyina, su ne daga annabawa, su ne Allah ya wa ni'ima.
نعم، والصديقين.
Wa siddiqin, da siddiqai.
والشهداء.
Wa shuhada, da shahidai.
والصالحين.
Wa salihin, da salihai. To tare da su za a tadda su. Mukaman ga guda nawa? Guda huɗu: al'anbiya,
الصديقين.
as-siddiqin, ash-shuhada, As-salihin.
الشهداء. الصالحين. وحسن أولئك.
Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Ya ce kai, Allah ya ce ya yi kyawu, ya cincinta, ya yi shawa, ya yi kyawu a ce waɗanga su ne abokan tahiya, su ne abokan haɗuwa. Allah ya haɗa mu da su.
آمين.
Allah ya haɗa mu da su. To shine nan ga wagga aya cikin wannan surar da muke karatu, Allah ya ce wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihat, suka cuɗanya imaninsu da aiki na ƙwarai. Allah ya ce lanudkhilannahum fi salihin, wallahi za mu shigar da su a cikin salihai. Su ne ai al'anbiya, annabawa, wa siddiqin, siddiqai, wa shahidin, da abin nan, da shahidai. Allah zai sanya su. Allah ya sanya mu a ciki. Mi a gaba, alaramma?
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله، فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Na'am.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
وليعلمن الله الذين
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Na'am. Bayan mun ji sakamakon muminai can ko, to sai ga wata magana ta aya ta 10 zuwa aya ta 11. Sai ga wasu nan duniya muna haɗe tare da su, suna nan cikin jama'a. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, akwai masu cewa mun yi imani da Allah, suna cikin muminai, ai kiran sallah su taso, amma kuma ba muminai ba ne, munafukai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani duk abin da ka je na faɗa ga baki ne, to ba shi aka zuciya te ba. Ɗabi'an munafiki kenan. Sallar gada yake cikin shakku yake yin ta. To in dai mu dai mun shigo dai, in mun dai mun ga hali, in mun ga haske dai muna ciki, in ko babu haske wallahi mun daga. Allah ya kare. Shi munafiki in ya biyo abu ba don Allah ya biyo ba, in ya ga amfani da karbuwa da cin nasara da biyayya gare shi da wasu abubuwa, to yana tare da ku.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Na'am. Allah ya ce daga cikin mutane man ya abudullah ala harfin, akwai mai bauta ma Allah bisa ga shakku, ya shiga addini bisa ga kokonto.
من يعبد الله
Kun san kokonton da ya shiga? Wa in asabahu khairun, in ya samu wadata da cin zaɓe da karɓuwa da jama'a da lalurori, a tsama inda sai ya zauna ya miƙe ƙafafu. Amma an ka samu akasi, fitina, idan ya samu talauci, ya shigo cikin muminai ahalus sunna, ana sallah da shi, ana ta addini da shi, sai ga talauci, sai ga yunwa, sai ga faɗuwa zaɓe, sai ga wata buƙata da ya kaso a goya mai baya bai samu ba, sai ga mi in kalaba ala, sai ya juya ce kai ni na bari dama ni wallahi, sai ya hita, sai ya ba addini.
إن أصابته فتنة
Allah ce to duk wanda ke yin addini ba don Allah ba, don bai samu wata manufa ta duniya, in ya same ta ya zauna, in bai samu ba ya jaye.
خسر الدنيا
Khasirar duniya wal akhirah, to shi ya taɓe, bai ga duniya bai ga lahira, bai ga duniya, ya yi hasarar duniya, ya yi hasarar lahira. Allah ya ce ka saurara, zalika husranul mubin, ita ce bayyanannen hasara wadda babu canjinta.
ذلك
Ba ka ga duniya, ba ka ga lahira. To shi munafiki bai ga duniya, bai ga lahira, saboda cikin hushin Allah yake. Allah kare mu daga aikin munafukanci. Allah ya ce fa'iza uze fillahi ko idan waton Aka cuta mai, wata musiba ta samai a cikin bin addinin Allah, sai ya sanya hitinan nan ta mutane, ai azahu lahu, wato cutan nan da mutane na yi mai don yana addinin musulunci, sai ya ɗauke ta kamar azaba Allah. Ma'ana wajen jin tsoro ga mutane sai ya musu da'a, sai ya zan munafuki, sai ya ba addinin musulunci. Munafuki kenan. Wala in ja'a nasarun min rabbika, idan wani taimako ya zo ga muminai, sun samu wani ta nasara, an ka ce yaƙi, an ka samu ganima, an ka samu kuɗi wurin rabo, la yaqulunna, su munafukai wallahi za su ce inna kunna ma'akum, wallahi mu tare muke da ku fil imani, a cikin addini, saboda haka ku raba daidai da mu ga ganima, ai duk tare muka sallah, tare da mu muke wanga addini, don haka tun da ganima ta a raba da mu duniya ta. Allah maɗaukakin sarki ce ashe yanzu Allah bai san abin da ke cikin zukatan abin nan, bai san abin da ke cikin kirazan talikai ba, bi ma'ana Allah ya sani. To babu wato mugun abu, Allah ya kare mu daga kamar munafukanci. Allah maɗaukakin sarki yana kawo jarabawa nan duniya ya jarabci mumini domin mi? Don Allah ya bayyanar da masu imani ga zukatansu imani na gaskiya, domin Allah ya bayyanar da munafukai masu yin ridda. Sai Allah ya bambanta tsakanin fariƙaini, waɗanga jama'a guda biyu. Don haka kai wani hayyabar duniya, hayyabar duniya ba a gane munafuki na, amma Allah shi ya sani. Tare da shi aka azumi, tare da shi aka sallah, tare da shi aka taro, tare da shi komi cikin muminai ka, amma gare ne bai yarda da Allah ba, bai yarda da imanin ba. Don haka iri ne inda za ta bayyana sai an zo ranar alkiyama, za a ƙetare siraɗi, an gargaɗi mutane bisa ga siraɗi, mu masu imani na gaskiya sai huskokinsu su zan kamar hitilar jirgin sama, da hannayensu da ƙawahunsu su haskaki gaba gare su, ga hanya na tal ta siraɗi, su ko sai haskensu ya mutu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa yau mataral mumini.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
A'a, waga dogon aya wurin ƙetare siraɗi zai faru. Allah, Allah ka ba mu haske, ka cika muna haskenmu. Su kan munafukai can za a wagga. Allah ya kare mu. Kuma ana nuna lokaci yayi, amma aya alaramma da tsawo, don haka dai kowa ya fahimci ma'anarta. Munafukai dai ranar alkiyama mumine su adda haske, munafukai su rasa ganin haske, har su kama cewa ni can duniya ku tsaya don Allah mu bi hasken ku, ba tare da ku muke ba, ba sallah tare muka yi ba, azumi tare, hajji tare, komi tare. Sai ce wallahi tare muka yi da ku, amma wallahi can duniya kun hitini kanuwanku, ashe ku munafukanci kuka yi da minahici kuka yi, har mutuwa ta zo muku, hatta ja amrullah, al'amarin Allah ya zo. To mai rudi ga addini ya rude ku, shi a shedan. To kaga munafukanci haƙe ta siradi, munafuki sai ya nadama. Allah ya kare mu daga aikin munafukanci. Allah ka ba mu imani da aiki na ƙwarai. Insha Allah za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah inda mun ka faɗi daidai akan sawaba, Allah ya ba mu lada.
Inda mun kai kuskure, Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da bamu sani ba, wanda muka sani Allah ya sa mu aiki. Fuskanta na 'yan ta'adda kala kala, canji canji ko ina, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka zannar da mu lahiya duk inda mun ka samu kanmu, gidajenmu da kan hanyoyinmu da garuruwanmu. Allah ka zannar da mu lahiya. Allah ka yaye muna musiba wadda mun ka sani da wadda mu sani ba. Shugabannin da ka ba mu, Allah ka shirya da muna da su. Allah ka taimaka musu bisa ga duk abin da zai amfani ƙasa da al'umma. Allah ka sa mu gama lahiya. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.